Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Abun nasa akwai renin wayo.
Shikenan, shikenan, ya firgita alƙali. Magatakarda.
Rubuta mana. Kotu mai lamba 22, Rijiyar Ɗan Kada, ta umarci wannan mutum da ya zo kotu, bai zo ba.
Bai zo ba kam.
Ya wahalar da shari'a.
Kulla shari'a ka.
Ya ɓata wa shari'a rai.
Gaskiya ne.
Ya wahalar da alƙalai.
Gaskiya ne.
Ya wahalar da jagororina. Ya sa min tararrabi a zuciyata.
Kwarai kuwa.
Ya firgita tunanina.
Kwarai kuwa.
Sakamakon haka, ka karanta dokar me ya cancanta a yi masa.
A ban Allah. 9 cikin 3, lauje a cikin naɗi.
Inna lillahi.
8 a tasgaɗe, 3 a murgine, 6 ta yi ranga-ranga, 3 ta yi rigingine.
13 fa me ta ce?
Shi ta biyo 5. Hukuncinka ya kama yadda alkali iga dama zai iya zartar da hukunci a kanka. Ba kuma uban da duk duniyan nan ba wanda ya sai canja wannan hukunci, duk kotun duniya. Alkali, my lord.
Wannan kotu mai zaman kanta, mai tafi da gidanka, ko a kasuwa, ko a ƙofar gidanka, ko a hanya kana tafiya, wannan kotu tana da dama ta yanke maka hukunci a inda take so. Kuma idan na yanke hukunci na, ba wanda zai ce min dan me, domin ba da ka nake ba, ina ƙarƙashin hukunci nima. Saboda haka, sakamakon ɓata mana lokaci da ina kiransa da bai zo kotu ba, kotu ta yanke hukuncin za a yi masa bulala 80. Ƙofar gidansa kwa da muka zo ya zaunar da mu muna ta jiransa, za a ɗora masa bulala 20. Sannan kotu ta umarce wannan mutum da ya kawo mata tumakai guda biyu da naira 10,555 da kwabbai 5 da sile 5 da sisi.
Kamar yadda ka kwantar da keken nan.
Wallahi ba sisi yanzu.
Kwanta.
Dan za ka nemo sisi wallahi.
Kwanta, kwanta, kwanta.
Za mu ga uwa.
Kanka a taimake. Ba kowa ba ne wallahi.
Matsa, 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 fita fili, fita fili, fita fili.
Zube kuma rigar.
Fita fili.
Musu rigar. Da ka bari ya zaki dir zai fita ta fita ta.
Wadda kai masa ta zube, yayi magana, ta zube a dokar ta da imani.
Afwa, afwa.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.